فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فأمرها أن تغتسل، فكانت تغتسل لكل صلاة. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد كلانا سر، فكان يأمرني فأغتسل ويبشرني وأنا حائض، وكان يخفض رأسه إلي وهو معتكف فأغسله وأنا حائض.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، yau darasinmu na 23 a cikin Kitabul Umda na Alhafiz Abdul Ghani al-Maqdisi, a yau a ranar 12 ga watan Rajab kenan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1427, wanda ya dace da 6 ga watan Augustus 2006. A makon da ya wuce muna ƙoƙarin mu talhisin abin da ya kubce ma waɗanda ba su zo ba wancan makon saboda lalacewar abin nan a lasfika. Kafin mu gama talhisin kuma aka samu mushkilar wuta. Abu na ƙarshe da muka tsaya a cikin maganan hadisin Aisha radiyallahu anha na farkon babin na kisar Fatima binta Abi Hubaysh shine al'amarin ziyadar da, wato ziyadar da waɗansu daga cikin wanda suka ruwaito wannan hadisin suka yi, sun yi ƙarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta ta rinka yin alwala a kowace sallah. Abu Muawiya a cikin Sahih Bukhari yayi wannan ziyadan, amma nan malam bai kawo ta ba saboda malamai sun yi magana akan ingancinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya umarce ta da ta rinka yin alwala yayin da za ta kowace sallah, kamar yadda ya zo a riwayar Abu Muawiya da kuma Hammad ibn Zaid da Hammad ibn Salama, ko kuwa magana ce ta Urwa ibn Zubair wanda ya ruwaito hadisin daga Aisha, sai ya zamanto waɗansu suka sanya ta ta zamanto abin da ake ce ma mudraj, ta zamanto mudraja, aka sadar da ita da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali ba maganar sa bace. Don haka ne ko malamai suka yi saɓani, waɗanda suke ganin kan cewa wannan ziyadar ingantatta ce sun wajabta ma mace mai yin jinin istihaba cewa kowace sallah za ta yi alwala. To amma za ta yi alwala a kowace sallah ko a lokacin kowace sallah? Nan akwai saɓani. Waɗansu suka ce a'a, kowace sallah ta farilla za ta yi sai ta yi alwala. Saboda haka alal misali idan ta yi zo za ta yi sallah a zahar za ta yi alwala. In ta tuna cewa ta akwai sallar farilla da take kanta wadda bata rama ba, sai ta sake wata alwala domin ta yi wannan sallar farilla. Waɗansu kuma suka ce a'a, a lokacin sallar ne za ta tawadda'u li waqti kulli sala, ta yi alwala yayin da lokacin kowace sallah ya shiga. In ta yi alwala a lokacin sallah a zahar, dukkan sallolin da take so za ta iya yi na nafila ko na farilla. Amma lokacin sallar la'asar ya zo, ba za ta yi sallar la'asar da wannan alwalar ba, sai ta sake wata alwala ga lokacin kowace sallah. Kamar yadda yake shine mazhaban Hanafiya. A mazhaban Imam Malik ya ce ta yi alwala a kowace sallah, amma alal istihbab, mustahabbi ne, saboda rashin ingancin hadisin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya tabbata magana ce ta Urwa, kamar yadda Imam Malik ya ruwaito a cikin Muwatta. Urwa bin Zubair ya ce al-mustahaba, mace mai yin istihaba za ta yi wanka ta rinka yin sallah alhali jinin yana guda, alhali tana yin jini din, sannan kuma za ta yi alwala ga kowace sallah za ta yi. Imam Malik ya ce wannan al'amar abin da nake a kai dangane da mace mai istihaba akan wannan magana ta Urwata bin Zubair. To alwalar a wajensa alal istihbab ne, saboda haka mace mai yin istihaba hukuncinta hukuncin mace mai tsarki ne, ba ta da bambanci da mace wadda yake ba ta ganin da mace wadda yake ba ta jini. Za ta yi sallah kamar yadda kowace mace take yin sallah. Mijinta zai iya saduwa da ita ta gabanta, babu abin da ba a haramta masa wannan ba. Kuma dukkan ayyukan ibada da aka haramta mai haila, ita an halatta mata za ta yi. Bambancin kawai shine yin alwala yayin da za ta yi kowace sallah, wato ba za ta iya haɗa sallolin farilla lokatai biyu da alwala guda ɗaya ba, sai ta sake yin wata alwalar in lokacin sallah ya zo.
Amma alal istihbab, bisa cewa mustahabbi ne. Wanda suka wajabta mata suna ganin fitar jinin daga gabanta karya alwalarta ne. Fitar jinin da take yi, domin shi jinin istihaba din fitarsa da yake daga gaba sun ɗauke shi a cikin abin al-ahdath, abubuwa da suke karya alwala. Saboda haka kenan kaga dole ta sake sallah. Shi kuma Imam Malik ya bata hukuncin mai wanda yake salasul baul, mai yoyon fitsari. Mai yoyon fitsari mustahabbi ne gare shi kowace sallah yayi alwala, ba wajibi ba, saboda ba zai iya riƙe kansa ya hana kansa fitsari ba, ko shi yana cikin fitsari. To amma an so masa alal istihbab ya zamanto kowace sallah idan zai yi ya sabunta alwala. Amma jumhurin malamai da mai istihaba da mai salasul baul duk a wajen sauran malamai wajibi ne kowace sallah su yi mata sabuwar alwala. Bi ma'ana wato su ba za su iya riƙe tsarkinsu har lokaci mai tsawo ba, tunda wannan gudanar najasar da yake fita daga gabansu wato a matsayin karya alwala ne. To amma idan suka tashi lokacin sallah za su iya yin salloli. Yanzu alal misali, idan da za a wajabta musu cewa kawai za a halatta musu yin wannan sallar ne da alwala ɗaya, saboda haka idan za su yi sallah azhar, sallah azhar din kawai za su da alwala. Amma suka tashi za su yi nafila ta bayan sallar azhar, sai sun je sun sake wata alwalar. To kaga akwai mashakka a ciki. Saboda haka aka ce waɗanda suka farlanta musu yin alwalar suka ce a lokacin sallar ne, kamar yadda yake mazhaban Abu Hanifa, a lokacin sallar ne. Wato idan suka yi sallah azhar da wannan alwalar za su iya sallolin da suke so, ko na farilla ko na nafila da wannan alwalar. Amma idan la'asar ta zo sai sun sake wata alwalar. Amma wajen Imam Malik wannan mustahabbi ne. Na fata an fahimta. Sai hadithi na biyu na Aisha radiyallahu anha cewa Ummu Habiba, anna Ummu Habiba binti Jahash ustuhidat 7 sinin, ta yi jini shekara 7 tana jinin istihaba. Shekara 7 jinin bai yanke mata ba, ko kuwa a kowane wata idan ya zo mata jinin baya yankewa? Wajihan ga malamai dukkan kowanne zai iya ɗaukan sa, zai iya ɗaukan shekara 7 jinin ta baya yankewa, kullum cikin jini take. Wanda yake shine abin wanda yake ya fi kusanci da zahirin lafz din, cewa ga baki ɗaya shekaru 7 ɗin tana cikin jini, saboda haka bata san yaushe za ta daina sallah, bata san yaushe za ta rinka yin sallah ba. Za ta zauna shekara 7 a ce ba ta sallah, kaga ba zai yiwu ba. To sai ta je ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa amaraha an taghtasil, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta ta yi wanka. Fa kanat taghtasilu li kulli sala, sai ta kasance tana yin wanka kowace sallah. Wannan hadithin ya nuna matsalar istihada ya gabata a hadisin farko. To amma wannan ya ƙara an ƙara, malam ya kawo shi saboda ƙarin wani hukunci, shine cewa mai yin istihada kowace sallah ne sai ta yi wanka, kamar yadda wannan hadisin ya nuna, ko a bisa hadisin Fatima binta Abi Hubaysh ne, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta idan ta ga hailata ta juya sai ta yi wanka, wanka ɗaya kawai za ta, amma ta rinka wanke a jinin yayin da ta zo za ta yi kowace sallah, ta wanke jinin ta yi sallarta. Sai kuma batun alwala wanda yanzu muka ƙara magana a kansa. To wanka fa, wannan hadisin ya nuna cewa za tana yin wanka a kowace sallah. To wannan jumhurin malamai ba su tafi akan wannan zahirin wannan riwayar ba, domin ita Ummu Habiba ita ce da kanta take yin wankan kowace sallah, in ta zo sai ta yi wanka, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya umarce ta ba. Haka yake a cikin riwayoyin sahihai. Ibn Ishaq, ɗaya daga cikin masu riwaya, shine kawai wanda yake malaman hadisi kuma ba su amince da haddasa ba, shine ya dangana wannan umarnin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka nuna cewa kuskure yayi. Ita ce take wanka kowace sallah, ba annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta cewa kowace sallah sai ta yi mata wanka ba. Saboda haka sunnan mace mai yin istihada wanka ɗaya kawai za ta yi yayin da alamar jinin haila ya yanke, sawa'un ta gane alamar yankewarsa da al'adarta, da karewar kwanakin al'adarta, ko kuma daga canzawar kamar jinin da yake gudana, kamar yadda muke bayani akan halin mai istihada, ko ta zamanto mai tamyizi ko ta zamanto mai al'ada. To idan ta ga ƙarshen jinin hailarta shine za ta yi wanka sau ɗaya, sannan kowace alwala, kowace sallah kuma ta yi mata alwala.
Amma yin wanka a kowace sallah, kamar yadda ya zo a hadisin nan na Ummu Habiba, wannan abu ne wanda ita take wannan da kanta, ba da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Waɗansu a wata riwayar, a riwayar a hadithin Hamna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ba ta zaɓi cewa idan za ta iya jinkirta sallah azhar, ta gabatar da sallar la'asar, ta yi su a lokaci ɗaya, ta yi musu wanka ɗaya. In tana da ƙarfin ta yi haka, to ta yi haka. Ya nuna mata kan cewa kamar mustahabbi ne gare ta ta yi haka, wato bi ma'ana ta rinka wanka uku a rana: wanka ɗaya ga azahar da la'asar, wanka ɗaya ga magariba da isha, wanka ɗaya ga sallah asuba. A hadithin Hamna kenan. To amma hadithin Fatima binti Abi Hubaysh shine wanda yake babu shakka a cikin ingancinsa, wanda yake a cikin hadisi a cikin Sahih Bukhari da Muslim, cewa wanka ɗaya kawai aka umarce ta, wanda yake shine wanda yake asali. Amma abin da ya zo na ƙari akan wannan, sai dai ko idan ita ce ta so ta yi da kanta, ko kuma kamar yadda ta zo a hadithin Hamna, in ta ji tana da ƙarfin za ta iya yin haka, ta yi wanka uku a kowace rana, ta haɗa salloli lokaci guda, saboda zai fi mata sauƙi a bisa ya zamanto kan cewa akan kowace sallah za ta ware mata wanka, za ta ware ma wannan sallar wanka wanda za ta yi, ko kuma a kowace sallah ta rinka yin wata alwala. Saboda haka kaga mai istihaba asali shine abin da ya zo a hadithin Fatima binta Abi Hubaysh. Amma abin da ya zo a hadithin Ummu Habiba, wannan hadisin bisa zaɓin kanta ne, wanda ita take ba da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Abu na biyu wanda yake tana da zaɓi ta yi shine abin da ya zo a hadithin Hamna, ta haɗa lokacin sallah, maimakon ta rinka sallah biyar a rana, ta rinka sallah sau uku a rana, a zahar da la'asar ta haɗa su da wanka guda. Amma ba za ta haɗa su ba sai idan za ta yi musu wanka ɗin. Amma in za ta raba kowace sallah da alwalarta, ba za ta yi wanka ba, sai ta yi su yadda ake, yadda sauran musulmi suke sallah sau biyar a rana. Wannan bisa zaɓin kanta ne, kamar yadda ya zo a zahirin hadithin Hamna. A ita Ummu Habiba an yi saɓani a cikin sunanta. An ce nan haka aka kira ta da alkunyarta, Ummu Habiba binti Jahash. Imam Malik da ya tashi riwayar wannan hadisin sai ya ce wa an Zainab binti Jahsh wa kana tahta Abdurrahman ibn Auf. Daga Zainab binti Jahsh, matar Abdurrahman ibn Auf. Waɗansu sai suka ce Imam Malik ya yi kuskure, domin 'ya'yan Jahash su uku ne mata. Zainab ita ce matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Hamna ita ce matar Talha ibn Ubaidillah, wanda hadisin ta ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, da kuma ita Ummu Habiba. To da Imam Malik ya ce Ummu Habiba ya kira ta suna Zainab, kuma ya ce matar Abdurrahman ibn Auf ita ce ta uku, amma ya kira ta suna Zainab, sai aka ce kuskure ne. Zainab matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Wasahi Imam Malik bai yi kuskure ba. Ummu Habiba sunanta Zainab, sunanta Zainab, kuma ita ce matar Abdurrahman ibn Auf. Ita kuwa Zainab matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunanta na yanka Barra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya canza mata suna ya maida ita Zainab, saboda sunanta na Barra wato managarciya, akwai tazkiya a ciki. Kuma yana daga cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan sunan mutum akwai yabo a cikinsa ko akwai zargi wanda bai dace ba, yakan canza masa suna. To shi ya canza mata suna ya maida ita Zainab. To amma saboda ta zama to sunan su ɗaya da ƴar uwarta, sai ita Zainab waccan ta shahara da kunyarta, ana ce mata Ummu Habiba. Shi yasa ma ya zamanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ji wani abu ba wajen sanya mata suna Zainab, saboda ƴar uwarta duk da sunanta Zainab amma ta shahara da alkunyarta, kowa ya fi saninta da Ummu Habiba. Waɗansu kuma suna ce mata Ummu Habib, amma al-mashhur shine Ummu Habiba binti Jahash, ita ce kuma Zainab binti Jahsh mata Abdurrahman ibn Auf. Mata su guda uku ɗin nan dukkaninsu suna istihaba. Ita ce wadda Aisha radiyallahu anha ta ce wata daga cikin ummahatul mu'minin ta yi istihaba, ta yi itikafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jini yana gudana daga gare ta saboda yawan jinin, har tana sanya tasa a ƙarƙashin kafarta har jinin yana ɗiga saboda yawan jinin, da duk da cewa ta yi talajjum, ta yi kunzugu saboda yawan jinin, a kunzugun baya tara jinin, har jinin yana gudana, amma a haka take sallah kuma take itikafi a wannan halin nata. Saboda haka su uku ne dukkaninsu ƴan uwan juna, da ita matar Annabi sallallahu alaihi wasallam Zainab, da kuma Ummu Habiba matar Abdurrahman ibn Auf, da Hamna bint Jahash matar Talha ibn Ubaidillah, wanda daga baya ta zamanto matar Rifa'ata ibn Rafi'. Dukkaninsu suna istihaba. Sauran mata da suke istihaba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗansu malamai sun kididdiga su, sun kai su har wajen 12. Daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, banda ita Zainab bint Jahash, akwai Sauda bint Zam'a matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma an ƙirga ta a cikin mata masu istihaba. Akwai kuma Fatima binta Abi Hubaysh wanda ta gabata, sannan akwai sauran wanda yake malamai sun ambata su a cikin littattafansu. Sai hadisi na uku kenan a babin. An Aisha radiyallahu anha qalat: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد كلانا جنب، وكان يأمرني فأتزر فيباشرني وأنا حائض، وكان يخرج رأسه إلي وهو معتكف فأغسله وأنا حائض. Aisha radiyallahu anha, wannan hadisin shi ma na sai dukkan hadisan wannan babin din na Aisha ne radiyallahu anha, inda ta kiyaye sunnar addinin, inda ta kiyaye addinin musulunci kenan. Da yawa daga cikin sunnoni na hukunce hukunce wanda yake mata ne suke sani, duk ta hanyar Aisha radiyallahu anha aka sani. Ta rawaito hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen 2286. Ta ce: kuntu abtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahid. Mun kasance muna wanka da ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga kwanan wanka guda, kilana junub, dukkanin mu wankan janaba muke, wato wanka ne na tsarki. Saboda haka wannan hadisin ya gabata a cikin Kitabul Ghusl, wanda ya nuna halaccin namiji da mace da namiji su wanka tare, mutum ya wato mutum namiji miji ya wanka tare da matarsa ko tare da kuyangarsa, kuma wanda ya nuna kan cewar wanka da ragowar ruwan mace, wankan farilla, wanka na janaba da ragowar ruwan mace babu aibi a cikinsa, tunda wankan janaba suke yi kuma kowannen sai na wanka da ragowar dan uwansa ne. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya hannunsa ya ɗiba ya zuba a jikinsa, wanda ita wannan ruwan ya zama to ragowarsa. Idan Aisha radiyallahu anha ta sanya hannunta ta ɗiba, wannan ruwan shi ma ya zama to ragowarta. Saboda haka wanda ya nuna halacci akan mace da namiji su wanka tare a cikin ruwa guda ɗaya, wanda ya nuna cewa hadithin Hakam al-Ghifari wanda ya ruwaito na cewar la yattasilu ar-rajul bi fadli al-mar'a wa la tattasilu al-mar'a bi fadli tahur ar-rajul wal yaghtarifa jami'a, wanda ya nuna kan cewa wannan abis hanin na karhanci ne, na kan cewa kada mutum ya wanka da sauran ruwan mace, kada mace ma ta wanka da sauran ruwan namiji. Wannan ya a tababin cewa makruh ne, cewa al'afdal mafi wanda ya fi shine kowa ya zamanto ya wanka da ruwansa. Amma wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Aisha ya nuna halaccin haka. Sannan abu na biyu da wannan hadisi ya kunsa shine faɗin ta: wa kana ya'muruni fa attaziru fa yubashiruni wa ana haid. Ya kasance yana umarta ta fa attazir, sai na daura zani. Al-ittizar shine zani wanda yake mace take daurawa wanda zai kawo iya rabin cinyarta ko iya gwiwarta, shi ake nufi da al-ittizar din, kamar yadda bayanin sai zo a hadisin Maimuna bint al-Harith ummul mu'minin. Shi dai kamar wato dai mace ta sanya dan tofi, fatari ko kuma wato kamar skirt kenan, irin dan skirt ɗin nan wanda mata sukan sa a idan za su daura zani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarta ta sa kamar wannan wanda zai suturce tsakanin wato cibiyarta da gwiwarta. Fa yubashiruni, sai ya rumbace ni, wa ana haid, alhali ina haila. Wato ya ji daɗi da jikina, ya istimta'i abin da namiji zai yi da jin daɗi da jikin matarsa na ya rumbace ta, sawa'un da kubla ko da shafawa ko da abin da ya kamar wannan. Wa ana haid, alhali ina hailata, ina cikin haila. Wanda ya nuna cewa kenan wannan yana daga cikin abubuwan da ya halatta mutum ya yi da matarsa yayin da take cikin haila. Malamai sun yi saɓani me ya halatta ga mace ga namiji matarsa ta yi, ya yi da matarsa alhali tana cikin haila. Tunda Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya ce: yas'alunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid.
Wala taqrabuhunna hatta yathur. Yace fa'tazilu an-nisaa fil mahid, ku kaurace ma mata fil mahid. Al mahid zai iya zamantowa al masdarul mimi, saboda haka ku kaurace ma mata fil haid, a cikin haila. Zai iya ɗaukan ismul makan, tunda sigar mif'al ne al mahid. Fa'tazilu an-nisaa fil mahid, ku kaurace ma mata fi zamanil haid, a zamanin haila. Zai iya ɗaukan ismul makan, ismul zaman wal makan min hada yahid, dukkan sigar su ɗaya ne, mahid. Fa'tazilu an-nisaa fil mahid ay fi makanil haid, a wurin haila. Saboda haka menene aka yi umarnin mutum ya ƙaurace ma matarsa? Tare da ijma'i akan cewa ƙaurace ma mata masu haila ba ana nufin irin ƙaurace ma Yahudawa da suke musu ba, domin Yahudawa sun kasance idan mace tana haila lam yu'akiluha wa lam yujami'uha fil bait, ba sa cin abinci tare da ita, ba sa zama tare da ita a gida, sai su kore ta, sai ga ɗakin yan haila can, ki je ki zauna a wancan ɗakin. Ba za su zauna a ɗaki ɗaya ba, ba za su ci abinci tare da ita ba. Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da wannan aya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana komai da aka saukar da wannan ayar, kamar yadda Anas ya ruwaito hadith din sababin nuzul na wannan ayar a cikin Sahih Muslim. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah, ku yi komai za ku yi tare da su, komai za ku iya yi tare da mata, illa nikah, sai kawai annikah. Annikah sai aure shine muke cewa ko, amma annikah asalin ma'anar nikah alwaqu, saduwa. Shi yasa yake haqiqatun ne, haqiqatun fil lugha, haqiqanin sa a lugar Larabci shine alwaqu, amma a cikin shari'a al'aqd, cewa kulla aure din, wannan a haqiqar shar'iyya kenan na nikah, kuma ya zamanto majaz lugawi. Wal aks al haqiqa shar'iyya na nikah, ay al majaz al shar'i shine al wad'u, al haqiqa al shar'iyya shine al aqd. Saboda yanda dan haka yanda Allah madaukakin sarki ya cewa fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira, ba za ta halatta ba wanda aka sake ta sau uku, ba za ta halatta ta koma wajen mijinta ba har sai ta sake aure, hatta tankiha zawjan ghaira. An nikah a nan wajen al'aqdu ne? A'a, alwaqu ne. Sai ta yi aure, ta sadu da wani mutum. To nan wajen sai aka ɗauki almajaz ash-shar'i, shine wannan shine ya zamanto abin nan a wajen shari'a shine majazinsa, amma a lugha shine, a lugha haƙiƙanin nikah shine alwatu. Sai aka ɗauki wannan haƙiƙani, alhaqiqa lughawiyya a nan wajen shi take nufin nikah. Wasu sahih a nan wajen ba a koma ya zuwa ga a lafazin lugha, ba a koma ya zuwa ga ma'ana abin nan wato addalalatul lafziyya ba, ba a koma ya zuwa ga lugha ba. Abin da ya tabbatar da kan cewa nikah din da ake nufi shine saduwa, hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fassara. Amma da ba dan haka ba da zai zama to mujmal, zai iya ɗaukan aure din kawai, daga an kulla aure ko ba a sadu ba in ya sake ta za ta iya halatta. To amma sai sunna ta bayyana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la hatta tazuqi usailatahu wa yazuqi usailatahu, har sai kin dandana daɗin sa ya dandana daɗin ki, wato har sai an yi aure an tare an samu saduwa. A shahid manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da mai haila isna'u kulla shay'in illa nikah, ku aikata dukkan wani abu sai kawai annikah shine saduwa. Shi yasa to yaya zami da kuma wannan fi'ilin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan matarsa tana haila ga abin da yake. Kuma akwai hadith a cikin sunan da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yake halatta ga matata na yi da ita idan tana cikin haila. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ta ɗaura zaninta, ta ɗaura zaninta, thumma sha'nuka bi a'laha, sannan abin da yake a bayan zani shine kawai zaka. Dan haka waɗansu malamai suka tafi akan cewar abin da ya halatta ga mace ga namiji in matarsa tana haila shine zai iya jin daɗi da jikinta, amma matsawar ta ɗaura zaninta tsakanin cibiyarta da gwiwarta, bisa wannan hadith ɗin. Waɗansu kuma suka tsaya akan hadithin Anas, suka ce ya halatta Mutum ya yi istimta'i da matarsa da dukkan hanyar istimta illal jima', illal ilaj fil farj, shine abin da kawai zai nisanta shine saduwa da ita a farjinta. Amma zai iya kwanciya da ita ba wani abu tare da ita. Kuma suka ƙarfafa wannan da hadithin Ummu Salama da Annabi sallallahu da aka ce da take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana son saduwa, idan yana son kwanciya da rumbatar matansa alhali suna cikin haila, alqa ala farjiha thawba, sai ya sanya tufa a farjinta, wato kamar ya sanya kamfai ke sanya pant, shikenan sai ya rumbace ta inda yake so. Saboda haka wannan shine mazhaba biyu, kuma shine a riwaya ce a mazhabar Imam Malik, wa in kana ba ita ce mashhura ba, kuma ita ce mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal, cewa abin da ya halatta ga mace, ga namiji ga matarsa shine zai iya yin kowane irin istimta'i da ita, abin da kawai zai nisanta shine mahallin, shine wato farjinta inda jinin yake gudana. Mazhaba ta uku kuma su ne suka yi tsaka-tsaki, suka yi tawassuli, wanda yake shine ikhtiyarin waɗansu malamai. Suka ce idan ya zamanto cewar yana da wato ƙarfin riƙe sha'awarsa, to zai iya yin komai da ita matsawar zai nisanci farji. Wato zai iya kwanciya da ita ko ma babu wani abu tare da ita, matsawar dai ba zai sadu da ita a farjin nata ba. Amma in ya san ba shi da ƙarfin da zai mallaki sha'awarsa, to lallai ya sanya ta ta yi ittizar, ta ɗaura zani ko wato ta sanya skirt, ya kwanta tare da ita a haka, ya nisanci, dan in ya san cewa garin wasan ba zai iya jan burki ba, zai kai ya aika aika, to a nan wajen sai ya ikhtiyar. Wannan ita ce mazhaba ta uku, wannan wanda yake ikhtiyarin waɗansu malamai. Kuma akan haka suka yi jam'i tsakanin hadithin Anas ibn Malik da kuma fi'ilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadithin Aisha. Akwai waɗansu wanda suka yi tafsil cewar ai Aisha radiyallahu anha a wani hadith din, shine hadithin Abdurrahman ibn al-Aswad an abihi an Aisha, ta ce, shi ma yana cikin Bukhari, fakana ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana so ya istimta'i, ya ji daɗi da matansa alhali suna cikin haila, sai ya umarci ɗaya daga cikinsu, idan kanat fi fawri haidatiha, in ta kasance a farkon kwanakin hailarta, lokacin da jinin yake gudana da ƙarfi, sai ya sanya ta sai ta suturce cinyoyinta, wato abin da ke tsakanin cinyarta da gwiwarta. Wato kenan sanya ta da yake yi din, take ɗaura zani din, muƙayyad ne da wannan halin da Aisha ta faɗa, idan kanat fi fawri haibatiha, lokacin da jinin yake gudana da ƙarfi, saboda kai ya zamanto cewar idan bata ɗaura zanin ba, ko ta sa kunzugu ne da ɗan kamfai, jinin zai iya zamantowa ya fita har ya taɓa jikinsa, ya zamanto kuma ƙyanƙyami ya sanya shi bai ji daɗin kwanciya tare da ita ba. Amma yayin da ya zamanto hailar ta juya baya, kaga mafhumin wato ba sai ta sanya wannan zanin ba. Saboda haka wannan ya nuna kan cewar shi kansa illar ɗaura zanin da take yi don ta tare jinin ne daga wato shafar jikin mutum. Bi dalil cewa yayin da ta ƙayyade da cewa in ya kasance a farkon hailar ne. Amma riwayar da wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya halatta gare shi yayi na jin daɗi da matarsa, ya ce ta ɗaura zani. Wannan riwayar mutlaq, wannan riwayar bata inganta ba. Ala fard ma kan cewa ta inganta, za a kayyade ta da halin Aisha radiyallahu, da halin da Aisha ta bayyana kan cewa wannan saboda in ta kasance a cikin farkon hailarta ne. Kuma wannan mafhumin na hadith da Aisha ta faɗa ya zo a hadithin Ummu Salama da take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan kanat almar'a fi sawrati haidatiha, in mace ta kasance a farkon hailarta, ta yi amfani da saurati haidatiha, in ta kasance wato a lokacin izzan hailarta, ya kasance yana sanya, ya kasance yana alqa ala farjiha shay'a, sai ya thawba, sai ya sanya wato tufa ya rufe wato magudanar jinin farjinta, sannan sai ya kwanta tare da ita. A wannan hukunci na biyu kenan wanda hadithin ya nuna.
Sauran abubuwa wanda suka halatta ga mai haila wanda ba su zo ba a cikin wannan hadisin, za mu ambace su in mun karasa jumla ta uku na wannan hadisin. Tace wa kana yukhriju ra'sahu ilayya wa huwa mu'takif fa aghsiluhu wa ana ha'id. Ya kasance yana fito da kansa gare ni alhali yana itikafi. Ana yake itikafi? A cikin masallaci. Fa aghsiluhu, sai in wanke shi alhali ina mai haila. Saboda haka kenan mace mai haila ba najasa ba ne jikinta, jikinta ba najasa ba ne, tun daga shi ta taba ruwa hatta wanke kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta wanke masa kansa. A wata riwaya fa urajjiluhu, in taje masa kansa, a hadisin Hisham ibn Urwa kenan. Sabanin wannan hadisin, wannan riwayar hadisin Aswad ne an Aisha. Wato mace mai haila tana da tsarki, ba kamar yadda Yahudawa suke ba, suka ɗauki mace mai haila ita kanta ta zama to kazanta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ganin wani kyankyami ya mika kansa alhali yana cikin halin ibada ta itikafi, ta kwarara ruwa akan nasa ta wanke masa, dan ya taba jiki, dan jikinta ya taba nasa, bai sanya jikinsa ya zamanto najasacce, ya zamanto mai najasa ba. To waɗannan ya bayyana cewar mace mai haila ba ƙaurace mata ake ba, ba ganinta ake kazanta ba, bal duk abin da mutum zai yi da matarsa yayin da take tsarki zai yi, abin da kawai zai ƙaurace ma shine yin jima'i tare da ita. Don haka wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance tare da Ummu Salama, sai ya ji ta sulale daga cikin shimfiɗar da suke kwance. Sai ya ce mata, malaki anufisti, me ya same ki, kin yi haila ne? Ta ce eh. Sai ya ce mata ki dawo ki kwanta. Sai ta daura tufar da take, sai ta sanya tufar da take sanyawa yayin haila. Wato sun kasance suna keɓance wata tufa saboda babu isassun wadatattun kaya. Sukan keɓance kaya da lokacin haila su za su rinka sawa, ko da jini ya taɓa su lokacin da za su zo su rinka yin sallah ba lokacin hailar su ba, ba shi suke sawa ba. Amma yayin da ya zama da wadata, mace ta iya sanya kowane kaya. Sai ta sanya kayan hailarta, sannan sai ta dawo ta kwanta tare da shi, suka lulluɓa a mayafin tare. Kuma Aisha radiyallahu anha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shan ruwa ko madara, sai ya miƙo min, ina shan ruwa ko madara a cikin kwano, sannan sai in miƙa masa, sai ya sa bakinsa a inda na sa bakina ya sha ruwan ko madarar daga nan. Saboda haka yawunta ba najasa ba ne. Yace haka zalika yakan ɗauki kashi, nakan ɗauki kashi na gwaguya, fa an tahishu fa an hashuhu, ta gwaguyi kashin, sannan ta miƙa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya bakinsa a inda ta sa bakin nata, shi ma ya gwaguya ya ci. Saboda haka kaga yawunta bahir ne, ba najasa ba ne. Shi yasa Yahudawa da wannan hukuncin ya sauko suka ce wannan mutumin ba abin da yake so, ba wani abu na addini face sai ya saba masa. Duk wani abu, dan su Yahudawa ba haka addinin su suke ba. Ballantana a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya zauna da Yahudawa, abubuwan da ya gani na addinin su shine ya kwafa ya zo yake kawowa a cikin addinin musulunci. Abin da Yahudawa suke a kai wanda yake na daidai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi. Kamar azabar kabari da suka yi magana akan azabar kabari, aka yi Aisha ta yi musu inkari, ta ce akwai azabar kabari ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ƙwarai akwai azabar kabari, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Da yake abin da suka faɗa gaskiya ne ya tabbatar da shi, bai ce dan Yahuda sun faɗa ba ni kuma sai na saba musu. Abin da yake na gaskiya na su sai ya tabbatar da shi, amma abin da suka yi wanda yake ba abin da Allah yake so ba sai ya kau da shi. Kamar wannan na haila, inda za a ce mace haka za a rinƙa mata, yaya za ta je a halin da take haila? Za ta ji da wannan damuwar ta zuciya, da mace in tana haila ga baki ɗaya jikinta yakan canza, takan yi abubuwa wanda yake ba su dace ba. Shi yasa ne ma aka hana a yi saki a cikin haila. To za ta ji da wannan halin nafsiya din ne, wannan halin na wato bacin rai da takurar zuci da shi za ta ji, ko kuwa da yanda ake kyararta, ake gudunta, inda haka ake yi ma mace mai haila. Amma haka sai aka ce kar ma ka ce za ka raba shimfiɗa. Shi yasa wataƙila za ku iya karanta wani hadith da aka ruwaito Aisha radiyallahu anha na wani wai shi Ibnu Qurayd ko Ibnu Qurb, ya ce Aisha radiyallahu anha Ta ce ya zo ya tambayi manzon Allah, ya zo ya tambayi Aisha yaya zai rinka yi da matarsa in tana haila. Ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ba mu da isassun, ba mu da wadata, idan muka tashi yayin da idan ɗayan mu tana cikin haila sai ya kwanta tare da ita cikin mayafi guda, amma da aka samu wadata sai kowa ta shimfiɗarta, shi yana gefe guda, ita tana gefe guda. Wannan hadithin Al-Hafiz Ibn Rajab ya ce wannan hadithin ya saba ma mutane waɗanda suke sun fi kusantar Aisha da shi Ibn Qurayt ɗin nan. Ibn Qurayt ko Ibn Qurt ko Ibn Qard, suna uku aka faɗa. Yace laysa ba dan haka, dan saboda ba a san shi ba ma hatta sunansa ba a kiyaye shi ba. To wanda ba a san shi ba ya zo ya faɗi wata sunna wadda ta saba ma wanda suka san Aisha suka ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da ita yake kwanciya, ba ta yi tafsili cewa ko halin wadata ko ba halin wadata ba. Wannan suna ita ce tabbatatta. Saboda haka ko da da wadata din ba abin da zai sa mutum dan matarsa tana haila ya ce zai kaurace mata, ballantana kuma ya ce in tana haila ya ƙwace kwananta. In mace tana haila ba a ƙwace kwananta ga masu mata biyu. Mutum yana da mata biyu, in Allah Allah wanda yake so, akwai wata wadda yake so, saboda haka Allah Allah yake wadda baya so din ta fara haila ya ce to shikenan zan tafi wajen wancan. In ya haka yayi zalunci, kuma Allah sai ya tambaye shi. Ko ya tuba ga Allah, haƙƙinta yana nan ranar alkiyama sai Allah ya kwata mata haƙƙinta. Kuma ranar alkiyama kowa zai gane shi cewa azzalimi ne, zai tashi yana tafiya gefen jikinsa ɗaya ya karkace. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai cutar mata, mai zaluntar matan aurensa, wanda yake da mata biyu ya karkata zuwa ga ɗaya ya ba ta haƙƙinta, ya hana ɗayar haƙƙinta. Ranar alkiyama zai zo wa shiqquhu ma'il, gefen jikinsa a karkace. Saboda ka haila ko rashin lafiya baya sanya mutum ya ƙwace ma mace ma haƙƙinta na kwana. Dole ya kwana tare da ita, duk da ba za ki komai ba, amma za ki iya yin istimta'i da ita, ita ma haƙƙinta ne. A wannan jumla ta ƙarshe ta wannan hadisin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fitar da kansa alhali yana cikin itikafi, Aisha ta wanke kan nasa. Malamai sun kafa hujja da wannan hadisin kan cewar fitar da juz'in jiki daga wuri da aka yi umarnin mutum lallai ya lizimce shi ba fita ba ne daga wajen. Kaga mai itikafi an umarce shi da ya lizimci zama a cikin masallaci, to dan ya fitar da kansa daga cikin masallacin ba kamar ya fitar da jikinsa ba ne ga baki ɗaya. Da wannan ne Abu Awana al-Isfirayini, ɗaya daga cikin malamai da suka yi istikhraj akan hadisan Sahih Muslim, yake cewa daga wannan hadisin ne yana nuna cewar idan akwai bishiya a cikin hil, reshenta ya faɗo cikin haram, ya halatta asarar reshen, domin juz'in da ya shigo cikin harami bai zai ɗauki hukuncin harami ba, hukuncin alhillu ɗin zai ɗauka. Inda domin mun san dai cewa bishiya in tana cikin harami ba a sare ta, ko ba a sare bishiya a cikin harami. To sai idan bishiyar asalinta kulliyan yana cikin harami din ne, amma idan asalin bishiyar yana cikin hillu, reshenta ne kawai ya fada cikin harami, to dan an sara reshen, duk da reshen a cikin harami yake, sara reshen ba zai zamanto haramun ba, ya halatta a sara reshen tunda asalin yana cikin hillu ne, saboda haka za ta ɗauki hukuncin hillu. Da wannan hadisin Ibn Abdulbarr ya kafa hujja akan wannan matsala. Haka zalika idan mutum ya yi rantsuwa ya ce idan na fita daga cikin masallacin nan, in na fita daga cikin masallacin nan matata ta saku, in ya faɗi haka, to idan ya miƙa hannunsa ya karɓi kaya daga wajen masallacin, hannunsa ya fita daga cikin masallacin, ko kafa ɗaya ta fita daga masallacin, ko kansa ya fita daga masallacin, bai karya rantsuwarsa ba. Duk daga wannan hadisin malamai suka ɗauki a wannan hujja. Na'am. Na'am, karanta hadisi na.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتكئ في حجري وأنا حائض فيقرأ القرآن. عن معاذة قالت: سألت عائشة رضي الله عنها فقلت: ما بال.
Hadithin ma Aisha radiyallahu anha ita ta ruwaito, a Mansur ibn Abdurrahman al-Hajabi ya ruwaito shi daga Safiya bintu Shayba mahaifiyarsa, ta ruwaito daga Aisha radiyallahu anha, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yattaki'u fi hijri wa ana ha'id fa yaqra'u al-Qur'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kishingida akan cinyata wa ana ha'id, alhali ina haila, fa yaqra'u al-Qur'an, sannan ya karanta al-Qur'ani. Wannan ma hadisin ya nuna kyakkyawan ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kusanci da iyalinsa, ya kasance da kyakkyawan zamantakewa tare da su. Wato ko ba buƙatar istimta'i, jin daɗi da rumbaceceniya yake da shi ba ga matarsa, yana kusantar zama tare da ita. Jibi wannan, wato ma'anar yattaki'u yana kishingida akan cinyata. Riwayar Sauri ta bayyana cewa yada'u ra'sahu fi hijri, yana sanya kansa akan cinyata, wato ya maida cinyar Aisha radiyallahu anha ta zamanto matashinsa, ya sa kansa a cinyar. To jibi kusancin kansa da kusancin wurin da haila take fitowa, amma wannan bai hana shi ya karanta Alkur'ani ba. Saboda haka yana yin haka ya karanta Alkur'ani saboda kyakkyawan ishirarsa, kyakkyawan zamantakewarsa tare da iyalinsa. Haka ya kamata mutum ya kasance tare da iyalinsa, ba ya zamanto daga an gan shi sai abin nan yana shigowa gida kowa ya shiru, ana jin tsoro ga dodo ya shigo gida ba, ba a magana. A mutum ya zamanto mai mulatsafa, mai sauƙin hali tare da iyalinsa, mai sanya farin ciki a cikinsu. Yanzu irin wannan, wani irin farin ciki mace za ta ji ya zamanto tana da wannan kusancin tare da mijinta hatta a halin haila. To wannan ya daga cikin kyakkyawan ishra ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya yi umarni da wannan, wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zamantakewa da su da kyautayi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yafi kowa kyautata wa iyalansa, shi yasa za ka ga yake irin wannan. Saboda haka duk wanda yake so ya koyi da yaya ake kyautata ma iyalai, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai koyi. Mata da suke neman a kyautata musu, a yi musu kyautayin zaman aure, su yaɗa, su san sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda yake yi, su gaya wa mazansu, su yaɗa ta a cikin mazansu. Ba su je wai ƙungiyar yan neman yancin mata ba, waɗanda suke ƙoƙari yan mulkin mallaka suke da maƙiyan mukafirai su raba su da addinin gabaki ɗaya. Ba su ne za su ba su yancin su ba. Abinda zai ba su yancin su, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce za ta ba su kyakkyawan zamantakewa, ita ce za ta ba su kyakkyawan rayuwa. To wannan hadisin ya nuna cewar waɗansu malamai sun kafa hujja da wannan hadisin cewa mace mai haila ba ta karatun Alkur'ani, domin da tana karatun Alkur'ani ai ba buƙatar Aisha ta ce yana kwanciya a jikinta har ya karanta Alkur'ani. Wanda matsala ce babu wani nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da karatun mace mai haila ga Alkur'ani. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa ba za ta yi ba, mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa ba za ta karanta Alkur'ani ba. Babu wani hadith sahih daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya kafa hujja da wata abin nan, a wata wani dalili wanda sauran wanda Ibn Rajab ya masa ta'aqubi akai. Wato dalilin cewa shi hujjar Imam al-Bukhari shine cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mace mai haila, ya ce ma Aisha radiyallahu anha, isna'i kulla shay, if'ali kulla ma yaf'aluhu al-hajj ghayra an la tatufi bil bayt. Duk abin da mai hajji zai yi na ayyukan ibada, na ayyukan aikin hajji ki yi, sai dai kake tsawafi da ɗakin Allah. Sai Imam Bukhari ya ce wannan dalili ne kan cewa za ta karanta Alqur'ani, domin mai hajji ba yana karatun Alqur'ani ba, saboda haka za ta yi karatun Alqur'ani, saboda haka mai haila za ta iya karatun Alqur'ani. Da wannan istidlalin yayi a cikin sahih din. Ibn Rajab yake cewa to ai karatun Alqur'ani baya daga cikin manasika, baya cikin manasikul hajj. In kace tawafi, sa'ayi, wuquf bi Arafa, wuquf bi Muzdalifa, kwana a Mina, jifa, wannan duk suna daga cikin manasikul hajj. Amma karatun Alqur'ani baya daga cikin manasikul hajj. Ba an bata shi kan cewa ga wuri da zaka karatun Alqur'ani a cikin manasikul hajj ba. Saboda haka ya ce babu hujja akan wannan. Amma wannan abin da ake ce ma ba hujja ba ne, ba istidlal ba ne, iltimas ne, talammus ne, lalibe a duhu ne. Lalibe a duhu, kowane abu ne da za a riƙe shi a riƙe shi.
Shi hujjar Imam Malik, Imam Malik yana daga cikin malamai da suka shahara da halatta ma mace mai haila karatun Alkur'ani. Imam Malik ibn Anas. Hujjar Imam Malik ita ma fi riwaya ne, wa hiya al-mashhura, ita ce kuma a cikin mazhab din, ko da yake waɗansu suna ƙayyadewa da cewa an tana jin tsoron mantuwa. Amma as-sahih, wata riwaya wajen Imam Malik kuma ita ce sahiha mutlaqan, mace mai haila za ta iya karatun Alkur'ani. Hujjarsa shine cewa rashin tsarkinta yana tsawaita, wataƙila ta kwana 7 tana cikin haila, a ce kwana 7 ba ta tilawa Alkur'ani ba, wannan akwai mashakka a gare ta, akwai wahalarwa a gare ta, sabanin mai janaba. Mai janaba kuwa da ikhtiyarinta. To waɗansu sai suka akasa, suka ce ai mai janaba shi ya cancanta ma ya karanta Alkur'ani ba mai haila ba, domin ita haila, najasar haila da cutarta ta fita janaba. Domin mace mai haila duk abin da aka hana mai janaba ya yi, ita ma an hana ta, amma ta karu da wani abu, ta karu da cewa ba za a sadu da ita ba, ta karu da haramcin jima'i. Mai janaba kuwa zai iya yin jima'i ko ba zai iya ba? Ko bai yi wanka ba zai iya yin jima'i. Amma mai haila ko ta yi wanka ba za a iya jima'i da ita ba. Saboda haka sai suka akasa maganar Imam Malik. To wasahi gaskiya mutum ya istihsan a cikin wannan, ka cewa mace mai haila ba za ta yi karatun Alkur'ani ba, musamman yanzu yara da suke zuwa karatu sai suke zuwa suke hadda, ko yaushe an ba ta thumuni za ta je ta yi hadda. A ce lokacin da take haila watakila a cikin wata kwana 5 kwana 7 ba za ta je makaranta ba, kaga haddata ta ya za ta tafi? To tunda ko babu nassi da ya hana, tunda babu nassi da ya hana, al'aula a kyala mace ta karatun alqur'aninta. Duk da yake dai gaskiya wannan hadisin na Aisha akwai dan abin nan din cewar mata ba sa karatun Alqur'ani a wannan lokacin. Amma dangane da mai janaba kuwa, shi ma akwai hadith na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cikin sunanin Nasa'i da Tirmidhi da Abi Dawud, hadithin Ali ibn Abi Talib da yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhruju min al-khala fayuqri'una al-Qur'an wa ya'kulu ma'ana al-lahm wa huwa wa ya'kulu ma'ana al-lahm wa lam yakun yahjubuhu aw yuhjizuhu an al-Qur'ani shay ghayra al-janaba aw illa al-janaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga ban daki, ya fito daga cikin ban daki sai ya zo ya ci gaba da karanta mana da koya mana Alqur'ani, yana karanta mana Alqur'ani, ya ci abinci tare da mu, wato ba tare da ya yi alwala ba. Ba abin da yake har yake tsare shi, yake hana shi karatun Alqur'ani sai janaba. Saboda haka wannan shine hujjar waɗanda suka ce mai janaba ma ba zai karanta Alqur'ani ba. To shi ma wannan hadisin nan an yi magana a kansa, amma ingancinsa duk da yake akwai malamai da suka inganta shi kamar su Ibn Khuzaima da Ibn Hibban, amma as-sahih hadisi ne wanda yake bai inganta ba. Saboda idan hadisi ya zamanto wanda ya ruwaito shi ya ruwaito shi a lokacin da yake rauni ya zo masa a cikin haddarsa, ba a tabbatar da haddarsa ba, kuma shi shi kadai ya ruwaito wannan, ba wanda ya riwaya kamar sa, to malamai ba sa karɓan wannan hadisin. Wannan hadisin kuma haka yake, wanda ya ruwaito shi daga wajen Sayyidina Ali, Abdullahi ibn Maslama, haka yake yayin da ya girma. Shu'ba ya ce yayin da ya girma raqqa hifduhu fa kana ta'rifu wa tunkir. Wani hadisin nasa kaga ya kawo shi daidai, wani hadisin nasa kuma ba daidai ba, saboda girman shekaru ya sa haddasa ta yi rauni. To idan mutum irin wannan rawin ya kaɗe.